Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 60 na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Cikin tausayi baba ya ce, "Haba Hajiya, ki daina kuka. Ai komai da kika gani muƙaddari ne daga Allah, kuma na faɗa miki duk yanda kike tunanin Safiya ba haka take ba. Mutumiyar kirki ce, kuma ke ma haka, kawai dai saɓani ne na rayuwa wanda shaiɗan ne ya nasara a wurin haddasa shi. Wannan Hajiya babu mu a tsakaninmu sai alheri. Tabbas ta roƙe ni da in auri Safiya, sai dai ku mata kuna da wani hali na ganin cewa in dai batu ne na kishiya to fa yaudara ce. Sai ta ƙarfafa min gwiwa, ta nuna min girman taimakon maraya, kasancewar baki da kowa, ga ki da yara, yara kuma mata. To sai na bijiro da yi wa Masauda maganar Safiya. Kullum muka sami keɓewa, ban fito fili na nuna mata cewar ina so in aure ta ba, sai dai na riƙa nuna matuƙar tausaya ta akan ta da sa Hayam. Ina cewa yanzu wa zai aure ta har ya kula da wannan marayun 'ya'yan nata? Cikin ikon Allah sai ban sha wata wahala ba, domin nan da nan Masauda ta nuna amincewarta da na auri Safiya. Bayan an yi auren ne wannan hajiyar ta bani 500,000, ta ce in ƙara wurin aikina. Ni ma a farko mun daɗe muna jin labarin juna, sai dai lokacin da aka yi ƙoƙarin yi wa Hayam fyaɗe, tun ranar wayata ta ɓata. Tun daga sannan ba mu sake jin ɗuriyar juna ba. A duk lokacin da muka yi magana a waya sai ta sanar min farin cikinta akan yadda Ahmad ya canja a rayuwar shi, domin ta san wannan duk silar ki ce. A yanzu haka kuɗin hayar gidan suna wurin Alhaji Abba, wanda shine nake bawa yana saving. Na faɗa mishi cewar amanar gidan wasu marayu ne, amma ban taɓa sanar mishi cewar naku ba ne. Cikin kuka mama ta ce, "To amma Hajiya, me yasa kika faɗa min magana? Me yasa kika yi min magana? Kina yin abubuwa na alkhairi waɗannan wanda ba zan iya biyan ki ba." Matsowa ta kusa da mama, ido cike da hawaye, ta kama hannunta ta ce, "Safiya, ni ce zan ce ba zan taɓa iya biyan ki ba, domin yadda ɗana ya taso cikin gurɓatacciyar rayuwa, da ba dan Allah ya jefo ki cikin rayuwar mu ba, da ban san ya zai girma ba. Amma saboda sharri irin na zuciya ta tura ni na kasa fahimtar ki, ne miki mummunan zato gaban dubban jama'a, na ci miki mutunci, na kore ki. A duk lokacin da na tuna da wannan, wallahi har bacci gagara ta yake. Ina jin kunyar kaina sosai, shi yasa na kasa zuwa na fuskance ki. Sai kwashi kwatsam kaddara ta sake haɗa mu wurin alakar da har abada ina fata ba za mu sake rabuwa ba sai mutuwa." A lokacin da labarin auren Hayam da Ahmad ya riske na, hakika na kwana cikin matuƙar farin ciki. Har nake jin a raina ban san ma wani matsayi zan ajiye ta ba. Ina ƙaunar ta sosai, ba abin da zan yi sai godiya. Saboda haka Allah shi ya sa abin nan ya faru, ba mai iya faruwar hakan a cikin mu. Na Allah ya riga ya rubuto. Safiya, yau gani a gaban ki ni da ɗana muna roƙon ki gafara, dan Allah ki yi mana afuwa, ki yafe mana. Hajiya, dan Allah kar ki damu, ki daina kuka, wallahi ni na yafe muku duniya da lahira. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ai ni tsoro na ɗaya ne, kada a ce ya auri Hayam domin cutarwa, amma Nani Safiya, wallahi tallahi ban san cewa Hayam yarki bace sai ranar da aka gama ɗaura auren mu na shigo cikin gidan nan. Wallahi ba dan na cutar da ita nake santa ba, asali ma na fara santa kusan shekara 6 zuwa 7 da suka wuce wurin auren Sa'id. Ita ce mace ta farko da na fara so a cikin duniya. Cikin rashin sa'a tun daga wannan ranar ban sake sanya ta a cikin idona ba. Har rashin lafiya mai tsanani na kwanta saboda sanar min da aka yi cewa ta yi aure. Na ɗauka cewar kaddara ce, sai na cire rai da samunta. Kwatsam sai ga ta a gabana tana aiki a ƙarƙashina, amma bayan haka ban san komai game da ita ba. Dan Allah Nani Safiya, ki yarda da ni, wallahi na yi miki alƙawarin zan kula da rayuwarta har abada, ba zan cutar da ita ba, kuma ba zan taɓa barin wani ya cutar da ita ba. Dan Allah ki yafe min abin da ne miki, ina sake baki haƙuri, ki bani wata damar, na yi miki alƙawarin zan gyara kuskure na. Duk wanda yake wurin sai da ya ji matuƙar tausayin shi yanda ya fashe da kuka tare da kama kafarta yana yi mata magiya. Ɗago shi ce ta ce, "Ka daina kuka Ahmad, ai kai yaro na ne ko? Tun can baya na faɗa maka ba zan taɓa barin ka ba ko me zai faru. Rabuwar mu kaddara ce, kuma duk aiki ne na ƙuruciya.
Canjawar da kai hakan ma ya ishe ni farin ciki. Na haife maka, Allah ya maka albarka, Allah ya baku zaman lafiya. Sai dai ina jin tsoron kada wani abu ya faru da kai saboda Hayam. Hannuwanta ya riƙe cikin nuna matuƙar farin ciki ya ce, babu abin da zai same ni. Ubangiji na ya isar mini, shine na dogara da shi. Kuma insha Allah babu wani abin da zai same mu sai alheri. Matsalar ba ta aljanu ba ce kamar yadda kuke hasashe. Kuma kowane ne insha Allahu ƙarshen sa ya kusa zuwa. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi da kika yafe mu. Kuma dan Allah duk wanda yake wurin nan wanda ya ji na yi mishi abin da bai mishi daɗi ba ya yafe mu. Juwaye yana kallon su ɗaya bayan ɗaya tare da haɗe hannuwan shi alamar roƙo. Cikin jin kunya Ummi ta ce, to ai dai shikenan, abin da ya faru ya riga da ya wuce, babu komai. Allah ya mana aikin gafara, amma malam me yasa duk wannan abin da ya faru baka sanar da ni ba? Kana ji ne ta tsinewa alhajin nan da ya kore ta daga gidan nan. Ai sai kai mun bayanin in rage tsine masa. Masauda, idan na ce zan sanar miki tabbas na san sai kin sanar wa Safiya. Kuma ita na san abu ne mai wahala a ce ba za ta zarge ni ba. Ta yi tunanin wataƙila har da ni a cikin cutar da ita, ko kuma na yi hakan ne saboda dama ina da ƙudurin aurenta. Shi yasa na bar zancen a cikin zuciyata. Ko Alhaji ban taɓa sanarwa ba, sai dai na rubuta wasiyar ko da na mutu Hajiya bata dawo ba to za a gani a rubuce. Duk yanda abin yake. Ganin kuɗin suna nan sai dai a yi ta ajiye su duk shekara ya sa ni shawarar riƙa sayan filaye ina sayarwa da abin da aka samu sai a mayar cikin akawun a sake sayan wasu. Wallahi ban taɓa cire ko ƙwandala ba domin na san wutar azaba yanda cin dukiyar marayu take. Allah kuma ya sanya wa kuɗin albarka. A yanzu akwai 3,200,000 cikin akawun ɗin. Filaye kuma akwai guda bakwai suna nan a ƙasa. Kowanne da kalar farashin shi. Gida kuma har yanzu yana nan ana haya a ciki 130,000 kowace shekara. Akwai takardun komai da nake yi, komai a rubuce yake. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ya ji kan Abubakar ya ƙara rahama zuwa gare shi. Kowa shiru ya yana girmama wannan al'amari da baba ya zo da shi. Tabbas mutane irin sa cikin duniyar nan sun yi karanci. Ka riƙe duk irin wannan sirri, ka riƙe yara mata har biyu da uwarsu, ka ci da su, ka yi musu sutura ba tare da ka taɓa ko sisin kwabo ba. Jiki a sanye mama ta ce, to amma me yasa baka amfani da kuɗin Malam Biliya? Safiya, ba ni kaɗai nake kula da ku ba, asali ma duk ƙarfin wasu larurorin ku suna ƙarƙashin Alhaji ne. Kuma wallahi ko da a ce babu Alhaji a tare da ni, duk iya wuyar da zan shiga ta rayuwa ba zan taɓa cin kwandala ta marayu ba. Domin duk wata wahalar duniya da zan sha mai sauƙi ce da in ci in je in tarar da abin da zan tara a can gidan ƙarshe. Kuma na san nasarar rayuwa ba ta rasa nasaba da amanar da na riƙe. Allah cikin hikimarsa ya haɗa ni da Alhaji Abba, mutumin arziki wanda ya san girma da darajar talaka. Ka haba haba Malam Biliya, ai ni ne nake godiya da samun makwabcin kirki irin ka. Kowa ya san kai mutumin kirki ne, tsayayyen mutum mai neman na kansa. Wannan abin ya sa na ƙara ganin girman ka a idona. Wannan abin da ka ƙara yi ya sa matsayinka da nake gani ya ƙaru. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya, Allah ya zaunar mana da yaranmu lafiya, ya ba mu zuri'a ta gari mai albarka, Allah ya ƙara mana yawan arziki, ya ƙara mana wadatar zuci. Hajiya, babu komai insha Allah, dama ko a rana sharrin shedan ne yasa hakan ta faru. Allah ya sauwaka ya ƙara tsare gaba. Amin amin Alhaji, na gode da ka fahimce ni. Kallon Ummi ce sai kuma ta murmushi ta ce, a tarihin rayuwata ban taɓa ganin mace mai kyakkyawar zuciya ba kamar ke Masa'uda. Hakika ke kawa ce ta hakika kuma ta amana. Sai an tona a cikin dubu za a samu irin ki. Kin yi wa Safiya sadaukarwa wadda ba kowa zai iya ba. Allah ya bar ku tare ya ƙara muku haƙuri da zaman lafiya. Kuma abu na ƙarshe shine na yi muku alƙawarin kulawa da Hayam. Na har abada zan riƙe ta tamkar Ahmad da Masrur. Ba zan bari wani abu ya cutar da ita ba. Kuma ina gayyatar ku walimar tarewar 'yata kwana 4 masu zuwa. Ya kama ranar Friday kenan. Cikin mamaki Ummi ta ce, wace 'yar kenan? Hayam nake nufi. Kowa tsira mata ido yana neman ƙarin bayani. Kamar ta san me suke tunani ta ce, dama tana wurina domin na fahimci Ahmad bai kyauta mata ba. Haka kuma sai kuka kai ta kai tsaye ba tare da rage raɗaɗin abin da yake damunta ba. Shi yasa na ga cewar tana da buƙatar samun wuri domin ta gama magana da zuciyarta sannan ta shirya. Kuma abu mafi muhimmanci shine ita kanta ta ji cewar Tana da daraja da kima. Shi yasa na shirya wannan, kuma ku ne kuke da ikon kai ta ɗakin mijinta. Saboda haka sai ku shirya ga baki ɗaya. Alhamdulillah, to yanzu sai mu yi addu'a rufe wannan zaman sulhun da muka yi. Allah ya kara mana zaman lafiya. Arman dama tunda mom suka shigo gidan ya je kira Dina da Janan suka tsaya bakin ƙofa. Hankali tashi suna jiran su ji me zai wakana. Ba kamar Arman, jin yadda aka kare cikin farin ciki ya sa shi saurin juyowa suka taɓa hannun Dina. Ya ce, "Wallahi an gama sasanta komai, ranar Juma'a za mu ganta. Alhamdulillah, yanzu hankali na ya kwanta. Hayan ɗinmu za ta yi farin ciki kamar kowa." Taɓe baki ya ce, "Mun gode Allah an samu za ku ganta, sai ku tarkata ku yi Kaduna. Mu samu mu sha iska haka nan. Daga sunan biki kun zo kun tare mana a gida. Ai dai mu ma mun gaji, dama ba son zaman muke yi ba, so muke mu ganta. Da mun ganta za mu tafi, amma komai ya zo ƙarshe. Daga an gama Friday, Sunday mai lukumanci zai zo ya tafi da ni. Ta ma Anti Dina na san yayi Sham zai zo su tafi, sai ka zauna ka ci kanka kai kaɗai a gidan. Ina ji dai ni ma na kusa yin amarya ai. Su mama za su samu tasu surukar domin huɗu zan yi lokaci guda. Owo dai ya kamata a sanarwa Anti Neha ta yaya jira domin ita ma ta shiryo. Kar ku damu, zan kira ta insha Allah. Ku zo mu tafi, na ji kamar za su fito, bana son haɗuwa da shi a nan, sai mun je kai ta. Bayan sun dawo gida ne ya je wanka ya zo suka yi lunch da mom. Tun jiya bai ganta ba kuma bai damu da ya sake ganin ta ba sai bayan sun tare. Duk ɓoyatan da ake a yi lafiya, ai dai yanzu komai ya zo ƙarshe. Za su ƙare ne a gida ɗaya, ɗaki ɗaya, shimfiɗa ɗaya. To kuma ai shi kenan, hankalin shi zai kwanta, komai ya yi daidai. Wai murmushin me kake yi ne haka, ina magana baka ji ba? Miƙewa ya tare da riƙe hannunta yana juyawa da ita a hankali yana dariya. Ya ce, "I love you, mom. Kin cika min alƙawarinki, komai ya yi daidai. Tsakanina da Nani Safiya da sauran mutanen gidansu. Alhamdulillah, ina cikin farin ciki. Allah ya kare min ke mom, ya kara miki lafiya." Numfashi take fitarwa sauri sauri har ta fara jin jiri, faɗi take, "Ka daina fa, na gaji. Ka daina mayan." Dakatawa yayi tare da rungume ta. "Na gode, sweet mom. Zan je Dubai insha Allah, zan dawo Alhamis." Ƙara narkar da murya ya cikin shagwaba ya ce, "Mom, ki kula min da ita sosai dan Allah. Amana." Yi ba shakka, saboda duk tsawon lokacin nan kai ne ka koya min yadda zan kula da ita. No mom, ba ina nufin haka ba ne. Da Allah ka wuce, ba na son ki ni bibi. Neha tun bayan dawowarsa ya kasa fita ko ƙofar gida, kullum yana nan cikin gida kuma cikin damuwa. Ta kasa gane me yake damun shi, duk lokacin da ta tambaye shi sai ya ce tunanin Khalifa ne yake damunsa. Tana cikin gabatar da sallar la'asar Dina ta kira ta, sai bayan ta gama ne ta kira ta dan ta sanar mata cewar za a je gidan Haya wurin yi mata walima. Dama bata tare ba sai Friday, saboda haka ta sanarwa mijinta da wuri domin ta zo cikin lokaci. Wani daɗi ne ta ji ya lulluɓe ta domin ta matsu ta je ta ga ina ne gidan Hayam ɗin. Gidan Diyam da ta yi alkawarin ba za ta sake zuwa ba domin tarin bakin ciki ne da nadama za su kawo mata ciwon zuciya ya sa ta mutu tun lokacin ta bai yi ba. Ɗakin shi ta nufa, a hankali take jiyo sautin shi yana faɗin, "Dan Allah Alhaji, ka taimaka mu mana. Ka san fa yanda abubuwan nan suka kasance, wallahi ni babu laifina a ciki. Gabaki ɗaya laifinta ne kuma bana so in ƙare a haka wallahi." Ok, to so na ji daga gare ka, na gode. Wani wai meye ne? Ni fa ina zargin ko akwai abin da yake kake ɓoye min ne, don Allah ka sanar da ni. Kaji, ni fa matarka ce. Rungumar ta ya ta faɗo jikin shi, a kunne raɗa mata cewar, "Kar ki damu masoyiyata, babu komai. Wani abu nake ƙoƙarin shawo kan shi. Idan abin ya kasance har ke sai kin yi fantamawar da baki taɓa yin irin ta ba a duniyan nan." Dariya ce ta ce, "Kai honi, ni wace irin jin daɗi ne ya rage min kuma? Komai na samu alhamdulillah, gashi kai ma ka canja. Fata na dai Allah ya kara mana zaman lafiya. Kuma dama zuwa ne in sanar maka za mu je gidan Hayam ranar Friday wurin yi mata walima." Ok, Allah ya kai mu. Ni kike so in kai ki ko kuma da kanki ke so ki tafi? Cikin farin ciki ta ce, "Kai ne zaka kai ni, nagode sosai, I love you." Love you too, baby. Shikenan, zo mu zauna mu sha hirar mu ta missing ɗin juna. Kai ka ji matsalar ka kenan. Ta hau kumburi tana kai mai dukan wasa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.